Thani, rukuni na biyu, at-tawafu, yin ɗawafi. Abinda ake cewa ɗawafi shine mutum ya zaga ɗakin Allah so bakwai, shine ɗawafi. Walahu wajibatun, shi ɗawafi yana da wajibai, wasu nanun yana da sunnoni, wa mustahabbatun yana da mustahabbai. Abinda ake nufi da mustahabbi, abinda an so a yi, ana so a yi haka, an gane ko? Amma ba farilla ba ne kuma ba sunna ba. Falwajibatu, sai malam ya ɗau wajibi na a ɗawafu. Wajibi a ɗawafu shine malam ya ce sittatun, sittatun. Ana tare da ni? Abu guda shida shi za a kiyaye. Idan aka ce abu wajibi ne, shine ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Abinda idan ka aikata shi za a samu lada, idan ka bar shi to za a haɗu da uquba dan an saba wa Allah. An gane ko? To mala ya ce fal wajibatu sittatun, wajiban nan guda shida ne. As-salamatu min al-hadasi wal khabathi, shine amintuwa daga kari da ainihin khabasi. Al-khabas shine tsarki na ainihin jiki, kari da kuma na cikin jiki. An gane ko? Lallai wanda zai yi ɗawafi lallai ya san cewa ya tsarkaku ciki da waje. Akwai na uku, na ukun shine ɓoyayye na zuciya. An gane ko? Wasatur la'aurati, da suturce al'aura. Waja'alul baiti an yasarihi, lalle mutum ya sanya ɗaki a hagunsa. Ayin kaga dama za ka iya sa ɗakin a damanka ko in za ka fara ɗawafi. A'a, to a hagu ake farawa, daga hagu ne. An fahimta ko? Mala ya ce wa ɗawafu sab'atu ashwatin, shi kuma zagayen da ake yi na ɗawafi zagaye bakwai ne. Dakhilal masjidi, a masallaci. Karka ce a'a, ai daga wajen masallaci, tunda ka'aban ma tana nan. Misali, an ce ka zaga wannan ɗakin, sai ka fita daga haraba, sai ka bi daga nan layin zuwa nan layin ka zagaya, ai ka zagaya shi ko? Ka zagaya shi. To shi kuma an kai haka ba zagayen kai ba, dan ba haka ake yi ba. An fahimta ko? Sai ka shigo haraba, ga ka ga ɗaki, ko da tazarar taka da ɗan nisa, amma kana kallonsa, to za ka dinga zagawa ko a kusa ko a nesa. Misali, kana jikin ɗakin ko ka ɗan bashi gab kaɗan ko da ɗan nisa kaɗan. An gane ko? To haka ake. In an zo sai a sa shi a hagu. Kar ka damu da cewa sai na zo jikinsa, a'a, ba sai ka zo jikinsa ba. Wa khuruju jami'al badani anil baiti, da fidda baki ɗayan jiki ga barin ɗaki. Wa salatu raka'ataini, da sallah raka'a biyu a ƙibahu, a ƙarshensa. Bayan an gama ana yin sallah raka'a biyu, wanda za mu zo bayani ɗaya bayan ɗaya. Wa masnunatuhu khamsatun, ya gama ma waccan guda shida, sai ya dawo masnunatuhu khamsatun, sunnoni guda biyar ne. Almashyu, tafiya, wa taqbilul hajri aswadi, da sumbatar dutsen hajar aswadi, bifihi, da bakinsa, fi shauɗil awwal, a zagaye na farko, in kadara, in ka sami ikon yin haka.
An ji? Ana so idan ka zo za ka yi daga daidai Hajar Aswadi, shine ake cewa wajen shan nono ko? To in zai yiwu ka je wajen shan nonon ka kama kai sumbace shi, an gane ko? Idan ba zai yiwu ba, jama'a ta yi yawa, babu dama, akwai mushakka, daga daidai inda kake, kamar daga wancan ƙofar zuwa nan, haka ɗa gurin yake. To in kai haka, kai haka, bismillah, an gane ko? Daga nesa kai yayi, an ji ko? Saboda shi addinin Musulunci duk abin da za a wahala ko za a sha wahala, an gane, to sai ya nema ma sauƙi. Walamsun rukuni al-yamani, da shafar rukunul yamani, fi awwali shautin, a farkon shauɗi, zagaye kenan. Akwai wani guri da ake cewa rukunul yamani, shi ma cikin masallacin ne, cikin Ka'aba ne, wanda aka rage shi, an ɗanyi mai wani ɗan gini kaɗan, an gane, ya ɗan ɗaga, an gane. Waddu'a'u, da yin addu'a, wassalatu ala nabi, da yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, warramalu lirrijali, da sassarfa ga mazaje, fil ashwaɗi thalathati, a ainihin zagaye na uku. Al'ula, na farko, fi tawafil qudum, a cikin ɗawafi na qudum. Wa huwa fawqa al, wannan sassarfar ba gudu ake nufi ba, ana yi saɓanin tafiya. Akwai bambancin sassarfa. Jogin kenan zai zama jogin ko? A'a, jogin ai ana ɗan tsalle ko? Shi ana ɗan tsalle ko? Shi wannan ƙafar za a ɗaga, ana tafiya, ana sauyawa, sauri sauri, ba saurin da za a shige. To ai wani lokacin ma an je in ci kowace ci kowar wannan ɗin ma baya yiwuwa ai, saboda ji za ka ana tafiya yu ana tafiya. An fahimta ko? Duk wanda ya taɓa zuwa mutane cikwarkwaɗa ya yi yawa, to ai zai ga cewa zai gane yaya in cikowa ta yiwu. To shi ma in cikowa ta yiwu, ba sai an yi sassarfan ba, a iya tafiya a hankali. Abinda za ka yi a awa 2, in ba a isa ba, in cikowa ta yi ce cikowa, sai ka yi awa 4 kana yi, tunda haka za ga mutanen yiwu ana tafi, ana cikin yi kuma kafin lokacin, in lokacin sallah yi, za a tsaye da ɗawafin cak, zai tsaya a yi sallah. Bayan an yi sallah, ana idar da sallah, to kuma sai a ci gaba da zagayen na ɗawafi daga inda ka tsaya. Haka ake yi daga inda kake. Wato shi bambanci, ba gabas ake kalla ba, ba gabas ake kalla ba. Ina ake kalla? Ka'aba ake kalla. To kenan Ka'aba tana da wato fuska huɗu, fuska huɗu. Akwai waɗanda suna daga yammacinta. To ina ne yamman nata? Na gabas a ina? Eh, akwai waɗanda yamma za su kalla. Waɗanda suke daga yammacinta, za su kalli yamma. A'a, waɗanda suke yawa na gabas za su kallo yamma, na kudu za su kalli arewa, na arewa za su kalli kudu, na yamma kaga kamar mu, ai mu kaga gabas muke kalla. Shi yasa in aka zo magana sallah, na sha faɗa, wai mutum ya ce in za a yi sallah gabas ake kalla. To wanda yake daga gabashin duniya shi kuma ina zai kalla? Saboda haka shi yasa in an zo maganar sallah ba cewa ake gabas ake kallo ba, alƙibla ake kallo. An fahimta ko? Alƙibla idan ta dace da gabashi, to gabas zaka kalla. An fahimta ko? To sai a kalli gabas. Shi yasa wasu suke ganin idan an tashi an je ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka ɗaga hannu kana addu'a, sai ka ji ana cewa haramun, haramun, wai shirkun ko shirka. Wai su a wajensu, wai wanda ya riga ya rasu An fahimta ko? A wajensu wai me zai maka? Ai ɗaukin ka yake nema, ko ba haka ba ne? To ai ba maganar annabi ba. Ai akwai wanda in ka je ka ziyarce shi kai ka amfana ba shi ba. To balantana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda in da Allah duk wanda Allah ya azurta da zuwa aikin haji ya je ko umara ya je ziyarci manzan Allah, ya samu ya gefe kawai ya kalli al'umma 24 hours, gurin nan yana yankewa 24 hours, ya ga gurin nan yana yankewa da zuwa ziyarar. Akwai waɗanda 'yan jazaba ne.
Sai dai sun kulle masallaci.
Ai an daina ma, da can ana kullewa amma yanzu aka daina. To wannan gurin baya yankewa. To kuma duk wanda ya zo gurinsa zai ce assalamu alaika ya rasulullahi, haka ne ko? Kuma manzo Allah ya tabbatar mana da cewa duk wanda ya ce da shi assalamu sallama, sai ya san waye kuma sai ya ansa mar. To kenan akwai lokutan da zaka wayi gari babu ruhi a jikinsa kenan. In dai haka ka yarda cewa in aka yi masa sallama sai ya mayar. Wannan ansar wanda ya taɓa zuwa aikin haji ko umara ya yi gefe ya tsira ido yana kallon mutane, sai ya fi gane wannan bayanin me nake nufi da haka. Wannan ka ga shugaban ƙasa kaza, wannan mai mulki kaza, wannan malami kaza ya zo da tawagarsa, wannan ya zo da tawagarsa, wannan ya isa, wannan bai isa ba. Kamar yadda na gaya muku, duk wani isasshe ba a gaban annabi ba ne yake isasshe, yana gurinsa can, to sai a dinga zube mar, haka ne ko? Sai ya dinga saɓe riga, shi ga babba, amma akwai babban babba, haka ne ko? Saboda haka da an zo gurin manzo Allah, in dai har ruhinsa lafiyayye, ko ba haka ba ne? Nawa ne wani babban mutum yana cewa da ni malami ne, ya ce da shi da jama'a in zai tafi ba shi kaɗai ke tafiya ba, da jama'a yake tafiya. Amma da aka zo ba ma wajen annabi ba, Ka'aba ce aka zo ana da aka yi wani zagayen wani kawai jin sa'i a tsakiyar mata. Ai mana duk kowa ya nemi kowa ya rasa. An fahimta ko? Ya ce sai bayan an fito, kai wasu ma ba a haɗu ba sai a masauki. Haka ne. To shi bambancin Ka'aba da wajen manzon Allah, duk mai hankali za ka same shi a nutse. Shi yasa da an zo gaban annabi za a shiga gaban manzon Allah, za a ga da mutum ya ɗau hanya zai tafi Madina, to za ga ya daina, in hira kuke za ga ya daina, ya daina. Amma me wanda hankali yake yana da hankali lafiyayye, za ga ya daina hira. Sannan yana dawowa, yana zuwa ba wajen annabi yake fara zuwa ba, sheƙa wanka yake fara zuwa yi, zai balbala turare, sai kawai ya ɗau hanya zuwa ina zai je ziyarar. Idan ya sa zai sake dawowa, wata sabuwar rigar zai sake ɓarewa, ya sake balbala mata turare, ya sake dawowa. Wannan rigar fa da ya je ziyara da ita, ko ta tsufa ba zai ba da ita ba, saboda ya je ziyarar annabi da ita. Jama'a, abin da muke faɗa ku ana fahimta kuwa? Ana ku fahimta? Duniya gaba ɗaya da lahira gaba ɗaya, control ɗinta gaba ɗaya da sallamawarta gaba ɗaya, tana so ta zauna lafiya, ko menene sai ta sallama wa shugaba, sallama masa. Saboda haka shi sa wasu idan suka je suka yi aikin hajji sau ɗaya a rayuwarsu ba za su ƙara yi ba, amma za su yi kuɗin jirgi ko umarar ba za su yi ba a Maka. Sun ce ba su da buƙatar wani abu a Maka. Da zarar sun sauka a Jidda, mota za su hau sai wajen manzan Allah.
In ma lokacin aikin hajji ne, a nan suke makalewa. Duk wani abu da kake tunani za a samu, wallahi a wajen Annabi ake samunsa. Duk abin da kaga ya biyo baya, la ilaha illallah ka ce, wallahi in ba Muhammadu Rasulullahi, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Azumin ka ba manzan Allah, wallahi ba zai karɓa ba. Zakkar ka ba Annabi, wallahi ba zai karɓa ba. Aikin hajjin ka ba Annabi, wallahi ba zai karɓa ba. Duk abin da Allah zai duba, sai bayan an samu soyayyar manzan Allah, an gane, ta gaske, to sannan ko menene kuma sai ya biyo baya. An fahimta ko? Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Na'am. Ake ce masa.